To jama'a, assalamu alaikum. Yau za mu gabatar muku da yadda ake editing ka gyara rubutu ya kasance normal, yayi kyau, kaga yana wani shining, yana wani ƙyalli.
Idan wannan zuwan shine zuwanka na farko wannan channel namu mai albarka, ina roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, gashi nan da jan rubutu. Bayan ka danna shi haka, zai nuno ma hoton ƙararrawa a gefe, sai ka danna shi, sai ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri kai za a fara sanarwa.
Allah ku dinga bibiyan mu a Nasirin Hausa Tech, kuna samun ƙayatattun shirye-shiryenmu. Mun gode. To mu shiga cikin shirin. Bayan ka buɗe KineMaster ɗinka haka ya nuno maka, sai ka shiga create new. Gashi nan wannan jan inda yake jan nan, sai ka danna shi, sai ka zo ka danna next. Sai ka jira, gashi ya buɗe maka, sai ka zo ka zaɓi background ɗinka mai kyau. Za mu yi amfani da baƙi ne, black background kenan. Sai ka zo ka danna nan, ka adjusting ɗin shi daidai yadda kake son abun ya kasance. Mu a haka muke so ya kasance. Bayan ka zo, sai ka je layer, ka zo text, sai ka rubuta abin da kake so abun ya kasance kenan. Mu za mu rubuta ash, ash, gashi nan. To kun gan shi kenan wannan. Kasance ya zo ma farko, sai ka adjusting ɗin shi dai ya je ma daidai. Sai ka taɓa shi haka, ka zo ka zaɓi style ɗin rubutun da ya kamata ka zaɓa. Ka zaɓi wannan babban kenan, sai ka danna wannan cancel ɗin. An ƙara tsuke shi ya dawo ɗan daidai. Sai ka zaɓi color, ka zaɓi green, ka danna OK. Bayan ka zaɓi green, sai ka yi sama outline ɗin nan, gashi nan, sai ka zaɓa, sai ka kunna shi haka, sai ka zaɓe shi ka sa white kenan, sai ka sa OK. Sai ka zo nan ka adjusting ɗin shi. Ya danganta da yanayin yadda kai kake da buƙatan shi kenan. Bayan ka adjusting ɗin shi haka, kun gan shi kenan wannan. Sai ka zo nan inda ake saving, sai ka yi saving ɗin shi a haka. Sai ka jira shi ya gama maka saving tukuna. Bayan ka jira shi ya gama saving, sai ka dawo baya. Bayan ka dawo baya gaba ɗaya, sai ka ƙara shiga create, ƙara shiga wannan, ka ce next. Sai ka ƙara shiga image ɗinka, ka zaɓi black background ɗin again dai kamar yadda kuka yi shi a baya. Ka danna nan, sai ka ƙara buɗe shi daidai tsayin wancan da ka yi shi kenan ɗazu. Bayan ka buɗe shi haka, sai ka je layer ɗinka, sai ka shiga, sai ka zo inda ka yi saving ɗin wannan bidiyon kenan, sai ka buɗe shi, cika ma screen. Dama wannan ɗin muna so shi ma ya zo daidai kan bidiyon kenan misali. Za ka iya dannawa. Bayan ka yi haka, sai ka taɓa shi, ka je can chroma key, sai ka kunna shi. Misali, kun gan shi ko? Adjusting ɗin shi daidai yanda Inda zai baka shape mai kyau kenan. Gani? To, wannan kenan. Sai ka ƙara zuwa layer ɗinka, ka je media, ka je download. Zan ije muku link ɗin description, zan ije muku description ɗin wannan video ɗin. Zan ije muku link ɗin a description inda za ku je ku samu wannan abun. Sai ka zo nan, sai ka taɓa wannan background ɗin kenan. Sai ka saita shi. Sai ka saita shi a haka. Da play ɗin shi ka ga yanayin yanda haske, yawwa. Haka kenan. Sai ka taɓa wannan, ka je can ɗigo-ɗigon nan guda uku, sai ka sa forward. Bayan ka taɓa shi, sai ka sa shi back. Sai ka ƙyale shi a haka mu gani. Bari mu gwada. Wannan kenan. Sai ka ƙara shiga layer ɗinka, sai ka ƙara shiga download, in ɗauko wanga.
Ina ganin nan muka zo ƙarshen bidiyo ɗinmu. Saving ɗin shi. Haka zo ka play ɗin shi ka gani. Zaɓa wani media aka play da shi. Ɗan yi haƙuri, a ɗan kwai gyara.